الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya raya mu zuwa wannan rana, wannan lokaci kuma da ake faɗakarwa a cikin littafi mai albarka mai suna Kitabul Kaba'ir, littafi mai magana akan manyan zunubai. Muna biye da malam, muna jin abubuwan da yake karantar da mu, musamman abin da ya shafi zalunci. Yana mana gargaɗi, idan ka san ka zalunci wani, lalle ne tun kamin ka mutu kai maza ka mai da wannan abin da ka zalunta ko ka nemi halaccin shi. Yau muna 14 ga watan biyu, Safar kenan, shekara ta 1448, daidai da 28 ga watan bakwai, shekara ta 2026. Haka nan ne? Ta ci gaba, na ce muku za mu koma can wurin ne, ina ne za mu tashi? Eh? Eh? 176. Ta. Amma da muka bi baya ne, shi ne sai ce to in muka dawo za mu ci gaba. Yawwa. Kun ga nan malam ke ce mana wal muhimmu anna al'amra hadirun, dan maimaitawa ne. Al'amarin cin zalunci abu ne babba mai haɗari. Da muke cewa haɗari da Hausa ko? Huququn nasi, haƙoƙin mutane, labudda ba makawa an tuɗa lahum a ba su. Imma fid duniya, ko dai nan duniya, wa ma fil akhirati, ko lahira. Amin wannan ko? Qala al mu'allafu, malam mai wallafa littafi ya ce Allah ji kanshi. Fi ma nakalahu an Abi Hurairah, a cikin abin da ya cirato shi ma daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, atadaruna manal muflis, ko kun san wane ne wanda ake wasoso, wasoson aikin lada? An fahimta? Sai ya ce al-istifhamu huna lil isti'lami. Nan tambaya wannan a tadaruna shine istifhami. Akwai aloli na istifhami suna da yawa. Yawa, to don sanar da abin da ake nihi al'akhbar, a ba da labar, a samu labarin shi. La'anal mustafhamu taratan, domin mai neman, mai tambaya wani lokacin yastabhamu, yakan nemi tambaya ne an ji halin saboda bai sani ba. Tambaya wani lokacin za ka yi ne saboda baka sani ba, ko ba haka ba? Wala dari bai sani ba, fa yasalu gairuhu, sai ya tambayi wani shi. Ai haka take ko? Sai ya tambayi wani shi, ai haka nan ne. Wa taratan, wani lokaci ko tambaya yastafahamu, mutum na yin tambayan litanbihil makadibi, don faɗakar da mai sauraron ka, lima yulqa ilaihi, da abin da zaka jefa mashi, aw li taqriril hukum, ko kuma don tabbatar da hukuncin. Yace shin kun san wane ne wanda ake wasoso? Kaga wannan don tabbatar da hukunci ne, manzo Allah ya sani. To amma da cewa wane ne wanda ake wasoso, an gane ko? Yana so ya samu amsa. Nan ko shi na so ya tabbatar da kusan wanda ake wasoson aikin shi. Shi ne ce sai ya tambaya, wa taratan yastafhamu litanbihil makadibi lima yulqa ilaihi aw li taqriril hukumi. Fa misalin sani, misali na biyu don tabbatar da hukunci, ina da maimaitawa ne. Kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad su'ila, an tambaye shi an bai'ir radabi bitamri, ɗanyen dabino a yi musayar shi da busasshe, ya halatta? Haka aka tambayi manzon Allah ko? Yawwa. To daga nan shi ma manzon Allah ba sai ya tambaya ba, an gane ko? Eh, sai ya ce ayan qusu, shi ma tambaya ce. Idza jaffa, sai ya ce shin wannan ɗanyen idan ya bushe zai ragu? Ai ba sai an waɗi ba.
Ko ba haka ba? Kamar ɗanyen masara da busassa. Ba za a masa ba kaman tiya ɗaya in baka tiya ɗaya, kowane da abin ɗanyen masara da busassan masara ba za ta yi ba. To haka ma dabino. Yani a raɗabu ƙalu, sai suka ce na yana raguwa. To ba na ha'an zalika, sai ya hani. Na mun kwana ko? Amma fi hazal hadisi, amma a wannan hadisi yana mana kwatancin tambaya kashi biyu ne, ko dai don neman baka sani ba ko don tabbatar da mai sauraron ka hukunci kawai. Shine ce amma fi hazal hadisi fa yastahbaru ghairu sahabati, ko ba haka ba? Yawa, sai suka tambayi wanda ke ba sahabi, ma'ana suka tambayi manzon Allah an amrin, game da wani al'amari, la ya'lamunahu, wanda su ba san shi ba. Suka ce shin menene hukuncin sayan ɗanyen dabino da busasshe, ko busasshe da ɗanye, ko ba haka ba? Eh, aw la ya'lamuna, ko kuma ba su da sanin muradin nabi sallallahu alaihi wasallam bihi, manufar manzon Allah da wannan tambayar, ko da yake cewa shin kun san wa ake mawaso su? Ai ba su sani ba, tunda sun ba da amsar da ba haka ba ne, don sun ce mara kwabo, ko ba haka ba? Sai mara kwabo shine maciyaci misali, su abin da suka ɗauka ke. An gane ko? Ƙala, sai manzo Allah ce atadaruna manal muflis? Ƙalu, suka ce ya rasulullah, al muflis fina, matsiyaci cikin mu, ko wanda ake mawaso so cikin mu, malla da rahama inda wanda ba kuɗi wurin shi, wala mata, ba kayan kuɗi. Eh, matsiyaci ke, ko ba ka ba? Bai da kuɗi, bai da abin kuɗi. Wani mutum ya ce ai ciya daban, wani tsoho ne ya ce ciya daban, talauci daban. Wani tsoho ne, to ya za mu fasara wani da ya ba da amsa sai gashi ya ce ai ciya wanda baka da shi, baka da abin sayarwa, ya ce shine ciya. Wasu daga nan cikin mukila wani ana ce mashi, wani tsoho ne ya yi suna nan, ana ce mashi Manomi ɗan Sale. Sai ka yau ga isu nan, isu ya san shi ko?
Shi ne wanda ake cewa ba su yi da sadaka.
Eh.
Shi ne ba wanda ba su yi ba sadaka.
A wannan daban. A yau wannan ba sai ba sai haka nan kawai ban maka ba. Yauwa, shine Manomi ɗan Sale. Yanzu kamar yanzu yana can Bado Bado wannan. Shi kaɗai. Shi kaɗai. Eh, sai ko me aka je ya ce ina Bado. Yana can shi ɗaya yanzu saka taɗin da ake a wancan lokacin.
Kuma zai dawo gida.
Yaushe zai dawo? Sai dai kewayowa gidan. Na unguwarmu can ɗin da muke ce mu koyi, nan muke tare da shi. Amma shi mafi yawan rayuwar shi tana nan, musamman da damina. Yana nan Bado. In ya so dawowa gida yakan dawo. Wani lokaci kuma ana tsammanin zai dawo bai zo ba, to zai iya makuwa tsakanin nan da ya mace ya ɓace. Eh, sai a yi wani abu wanda yake zai ji wata murya. To yake cewa ai tsiya daban, talauci daban. To ka bambance mana. Ya ce tsiya wanda bai da shi, bai ba kowa ajiya ba, kuma ba abin sayarwa. Ƙwarai ka. Amma talauci kana da ko kama saya, kama saya ake ce, kama saya da sauransu. Sai to wani in ta matsa sai kuma ka hito da wannan kama saya ɗin. Kama saya ake cewa? Yawa, kama sayar, ƙwarai kam. Yawwa. To su haka suka ɗauka bai da komi. Yawa, shine mopolis. Eh, ina muke? Wala mata, ba abin kuɗi. Ya'ani laysa indahu nuqudun, bai da kuɗi. Wala indahu mata'un, bai da abin kuɗi. Haka suka ba manzo Allah labari. Mun fahimta ko? Ai a ayanin minal mal, bai da wani ainihin dukiya. Su dai tintirin mutum. Yawa, bai ajiye ba, bai ba kowa ajiya ba. Haka suka ce ma manzon Allah. An gane ko? Ai innal muflisa, ai shi wannan da ake wasosan, za mu ji me dalilin, me ake ni da wasosu. Ya'ani alfaqir, shine matalauci. Matalauci. Wa hadha huwa al-ma'ruf, wannan shine sananne min al-muflis, daga wanda ake mawaso, bainan nasu, tsakanin mutane. Za mu ji ba wannan wasoso na nan duniya ba. Ai kun ga yanzu kaman kamfani ko gwamnati haka nan da ko zaka ce ba shi wurinta. Yawa, sai ka miƙa mata wani abu.
Ko? Yauwa, a zo a yi a rubuta ga gidanka ko ga wani abu dai naka ko gonarka misali. Yauwa, haka nan ne. An fahimta ko? To fa iza qalu, yayin da suka ce haka ne ko, manil muflis, yani allazi laysa indahu fulusin, wanda bai da kuɗi, fulus, fulus, ma ce fulus a kalmar Larabci, duk kuɗin da ba dinari ba, ba azurfa ba, su ne fulus. Ba asalin kuɗi ba ne, hatta dala ba kuɗi ba ce asali, fulus ake ce musu. Shi malamai ke magana akan shi. To tun da ko an ce ba kuɗi ba ne, ya halatta a yi cinikin shi, a yi cinikinsu, a sai da naira da naira ko a sai da dala da dala. Su malamai sun tattake haƙi akan wani asalin kuɗi dinari da azurfa. Muna fahimta ko? Da amma da an ce fulus, duk tarkacen kuɗi sun shiga ciki, duk shi sun shiga ciki. Kuɗaɗe tarkace, pound, menene, dala da sauransu duk sun shiga. To shi bai da ko naira, yawwa, bai da ko naira. Ka san dai mu nan naira ba ta da wani daraja ko? Ba ta da wata daraja, musamman aka haɗa da su dala da sauransu. Mun fahimta ko? Ina muke? Ina muke? Aka ce me? Min al-maqul, haka ne ko? Eh, to shine wala inda mata'un bal huwa faqirun, haka ne ko? Eh, ma indahu wala indahu mata'un, shine kayan kuɗi, mata abin kuɗi, an gane ko? Kamar urula, abin kuɗi. Mun fahimta ko? Bal a'a, huwa faqirun, matalauci ne na kin ƙari ko kuwa? Yawwa, to kaga an yi wannan. To ai ba su ba da amsa ba, ko sun bayar? Ba amsa da mazala shi mazala dama ya sani, tambaya da shi aka mana bayani yau, shi ya san wane ne muflis. Sun ba da amsa, a'a, ba haka ba ne. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mazala ce al muflis, wanda ake magwanjo. Yawa, man ya ati yawmal qiyamati, wanda zai zo ran tashin kiyama, bi salatin, da sallar shi. To ka ga nuna sallar nan ta cika kenan fa, ko ba haka nan ba ne? Ai inda ba cika ba san ba za a sa ta ciki ba. Yawa ko? Yawa, wasu yamin da azumi ya cika, wa zakatin, da zakka ta cika ko? To wa fi rawata, wata rawa cewa yi man ya'ti bi hasanatin, wanda zai zo da kyawawan ayyuka, misalil jibal, kamar duwatsu, manya-manya, manya-manyan ayyuka na ladawa. Eh, ayya ati bi hasanatin azimat, ya zo da kyawun ayyuka manya-manya. Wa huwa indahu sarwatun, wurin shi akwai, aka ce sarwa, asali manyan kuɗi, irin kuɗin ƙasa da ake musu sarwa. An gane ko? Eh, kamar kuɗin gwamnati na Najeriya yanzu sarwa ne da sauran ƙasashe. To nan sai kwatanta aikin shi da wannan sarwa ɗin, dukiyar ƙasa. Minal hasanati, na daga kyawawan ayyuka, lakin na sai dai ya ati, ya zo, wa qad shatama haza, ya zagi wannan. Ko? Yauwa, duk sallah wanda an ce sallah, azumi lahiya lau, zakka lahiya lau, da aikin hajji lahiya, amawa ya zagi wannan. Eh, wala raba haza, ya bugi wannan. Wa akaza mala haza, ya riƙe dukiyar wannan. Yanzu kiya ka ce anya ko za a samu haka? Samu kai. Eh, samu. Kaga wani mutum sana'a shi kenan sata. Sai kaman ba za ta yi ba, sana'a shi kenan sata. Amma kuma sallah ba ta wuce shi. Na gani wani mutum a gidan shi da masallacin shi, ban san aikin shi ba, wanda suka san shi suke ban labari. Ya ga dama yana nan sai ya ɓace ba ku ganin shi. Wallahi tallahi, ce wai me yasa? Aka ce ai yawon sata kawai ke zuwa. Shi bai ya sata a garin su. Amma wallahi in yana nan Sallah ba za ta wuce shi kowace jam'i. Kuma har ya tsaya yana lazumi ma da dai sauransu. Kuma tabba ƴan unguwan sun san cewa in ka ga ya ɓace, to ya wasa ta je. Ya wasa ta je. Eh. An gane ko? Ina ne muke? Shi ne ke cewa wasafaka, eh? Wala raba haza wa akaza mala haza wasafaka dama haza, ya zubar da jinin wani. Ya yi waɗannan duka da zubar da jini da kashin kai da tsahe-tsahe, a samu ɗan jinjiri a abin da dai sauransu, a sha jini. Ko ba haka ba? Eh, mutum ana yin wannan gashi nan zahiri zahiri. Ai ita da ya yi ta'adda alal nasi akan mutane, zalunci bi anwa'il i'ada, da nau'o'in ta'adda. Wannan maganan wani na ne ya haɗa waɗannan abubuwan da yawa, wasu da yawa sun haɗa. Kun gane? Ya haɗa kashin kai bai dame shi ba, amma kuma ga sallah ba ta wuce shi. An gane ko? Yawwa. Wannan su haka nan ne ko? Yawwa. Wannan su ga ko mutane yuriduna akaza haqqahum, an je lahira suna ne su karɓi haƙƙinsu. Saboda haka duk wanda ya cuci wani, saboda haka ko da ba shakka dole mai baƙin ciki, amma ai za a mutu, ko ba haka ba? Za a yi tashin kiyama. Wannan abin tabbas ya ma faru, an ma yi an gama, an ma yi an gama. Bai zalunta wani ba, farin cikin banza yake. Akwai ran zai yi kuka da na sani, ba sallah kake ba, ba azumi kake ba, ko me kake, Allah ba zai zalunci ba. Wala Allah bai zalunci. Shi yasa ni ba wani ba, da na tuna wannan kawai sai in ji hankali na dan kwanta. Wallahi sai in ji hankali na kwanta da na tuna wannan, ai za a yi sakamako da su da masu taimaka musu.
Ni an tattaro.
Haba, wallahi sai an tattaro su. Wannan an ma yi, an ma wuce wurin. Ka iya zuba ka samu kana ta zalunci ba, ka kashe wannan, ka abin nan, ka kai ko mai taimakawa, kana can cikin gari ko Kaduna ko Kano ko kana taimakon azzalumai, duk ɗaya kuke.
Da mai aikata.
Wallahi duk ɗaya kuke. Wanda dai taimaki azzalumi, azzalumi ne irin shi. Baka da wata hujja kuma da za ka kawo mana, duk da muke ƙauyawa. Ko kuwa? Ai wasu zo ake ana ba su labarin banza. Wallahi wani ɗan banza zai je ya ba su labari irin masu taimaka ma waɗannan mutanen. Yana ba su labarin ai ga abin, kuma ya ƙara da ƙarya, ba gaskiya ba ne. Ko ba haka ba? To mu ka ƙyale mu nan kawai kawai mu ka san abin da muka ciki. Ko? Yawwa, wa ke tambaya? To bismillah.
Wannan irin wannan mai taimakon da suke yi. Shi ɗan aka bi daga daga ya ma fi su zunubi.
Ƙwarai.
Saboda shi ya watsa cikin su ma wani na iya warewa ya ga.
Ai kaman ka kana satuwa kana kai ma mai saye. Ai kai mai saye na kayi shi ko? Kayi shi. Saboda haka
Ko a hukumar Najeriya ma an yi
ƙwarai, da azzalimi da mai taimaka ma azzalimi duk irin su ɗaya wurin Allah. Duk irin su ɗaya. Abin da aka ce azzalimi ne mai, to kai ma ɗin sai ka mai da shi, da kai aka taimaka. An gane ko? Eh, shi ne ke cewa nasu yariduna akaza haqqahum ma la ya'khuzunahu fid dunya. Abinda ba su karɓa ba nan duniya. Ko kana iya karɓa? A nan duniya an karɓe maka kuɗi, an karɓe maka shanu, an karɓe maka menene, an taɓa maka lahiya. Kana ji kana gani, sai dai Allah ya sa, amma ni ba zan ba Allah ya sa ba ko? Ko kuwa? A Allah ya sa gani nan. Ƙwarai kau. Ta kuma isa, Allah ya isa, shi ya isa. Ba su ka ƙara tsine-tsine ba. Allah saka mani. Ba haɗawa da tsine-tsine. Haka nan manzon Allah ce. Wallahi ba haɗawa da tsine-tsine. Eh, ba haɗawa da tsine-tsine. Shi manzon Allah in kana zaga azalimi ko kana tsine mashi, manzon Allah ce a'a, za ki taimaka mashi ke. Ya ce ma Aisha. Allah ya isa. Ka daure, kar ka cika baki da sauran kaza kaza kaza. Ya isa, an ce ba ta da shamaki.
Duk malamin.
Zalunci mai zalunci bai da shamaki tsakanin shi da Allah, Allah ya isa shi. Kace me?
Muka ce Allah ya tsine ma.
A ba tsinewa ba ce. Haka dai ake yi, amma dai ba tsinewa ba ce. Cewa zaka Allah ya isa, Allah ka saka mani. Allah ka bi ma haƙi.
Kamar dai malam mutum da
Eh. Duk tsinanne aka ga duk tsinanne ne. Amma ba sai ka faɗi wannan ba, a kawo wannan kalmar.
Kamar ni malam zai ma haka. To Allah ya isa.
Shikenan. Ta ma karɓi in dai zaluncin kai.
In dai za su
Eh. Amma kaga mukan cika mukan wuce ko saboda kamar yadda wani ya ce zakuwa da ban haushi. Eh, akwai ban haushi. Eh, kana ji kana gani. Ya ƙwace ma dukiya, ya yi mai da dai sauransu. To duka ba wai jinsin, duk jinsin zalunci da an ce Allah ya isa shi ke na yayi, ko kuma ban yahe ba, Allah ka bi man haƙƙi na, duk yayi. Shi kuma Allah karɓa ba shamaki. Ah, ina muke? Eh, wa haza, eh, haka ne ko? Eh, shine yake cewa fa ya akuza haza, a ba mu kai nan ba. Ko fid duniya shine yake maganan ma la ya akuzuna hu fid dunya, abin da ba na duniya ba su karɓa su iya karɓa. Ko ya akuzuna hu fil akhirati, amma lahira za su karɓi abin su. Duk abin da aka yi maka na zalunci, yauwa, to ran tashin kiyama ba wata wahala karɓan shi, ba wahala. Fa yaqtasu lahum, a yi masu kisasi in jini ne aka zubar, in karya mutum aka yi, in rauni aka yi mashi, za a yi masu kisasi minhu daga wannan zalunci. Fa ya kuzu haza min hasanatihi, ko ba haka ba? Wannan a karɓa daga kyakkyawan aikin shi. Wa haza min hasanatihi, wannan ma daga kyakkyawan aikin shi. Wa haza min hasanatihi, shi ma wannan daga kyakkyawan aikin shi. Ko bil adali, da yanda shari'a ta ce, ba zalunci, ba ƙara maka, ba a rage maka. Wal qisas bil haqqi, da qisasi ramuwa da gaskiya ranar tashin kiyama. An gane ko? To haka za a dinga yi. An karɓo aikin, an ba wancan da aka zalunta, an karɓo an ba wakila ka zalunci mutane 10. Ko? Kowa ya yi dako da kowa ya sa maka ido, kai yake jiran ka bashi abin shi. An gane ko? Yawwa. Shi ya ce fa in fani ya hasanatu, idan kyawawan aikin ta ƙare, okiza, sai a karɓo min sayyi'atihim, daga munanan ayyukansu. Su zuwa kenan waɗanda aka zalunta. Faɗur hat alai, sai a yaɓa ta a kan shi, ita munanan ayyukan. An gane ko? Su madura hafin na ƙarshe sai a jefa shi wuta. Shi kenan an yi ƙarshe, haka za a yi. Je sai mu duba mu gani duk masu farin ciki sun yi zalunci, mu kwantar da hankali. Yawwa, ba daɗi, amma tun da za a mutu za a yi sakamako, to hankali mai ɗari kwanciya. Kuma mutuwa na kamar yanzu ne ma an gama tashin kiyama, kamar an gama. Kuma kai kana can, kamar yadda ce kana can cikin gari baka san abin da ake ba, ka zo kana ta maganganu na ɓatanci na ƙarya, to da kai ciki. An gane ko? Wal yazu billah, in ji malamu ma haka. Menene? Tankali hasanatu, malaci to ayyukan shi kyawawa ta ƙare. Kyawawan ayyukan shi ta ƙare. Ba kuma daman dawowa duniya a ce an gane yanzu an tuba. Ya ce sawabu sallati yantahi. Ladan sallah ya ƙare. Wa sawabu zakati yantahi. Ladan zakka ya ƙare. Wa sawabu siyam yantahi. Ladar azumi ya ƙare. Kai kanka yanzu zaka iya cika. Ko? Ko ku su kenan? Su kenan ba su kenan ba. Kai ma yanzu zaka iya samu ka rubuta ka ce ladar haji, ladar kyautata ma iyaye, ladar menene, komai dai gashi nan. Ladar zumunci, ladar layya, ladar duk zaka iya rubuta. Ko ka faɗi da kanka ma yanzu ko? Yanzu na ce ka rubuta min ina faɗi, ko in rubuta ma kana abin in faɗi kana rubuta. Ai na ganin sai mun gaji. Ko kuwa? Sai mun gaji. An gane ko? Ah, menene?
Kullu ma indahu, duk abin da ke wurin shi, min hasanatin yantahi. Ai malam in ya ce za a bi, ai zai gaji ko ne ga kyawawan ayyuka ya ƙare ta sai ta bahaushe ido sai ya daina fata. Da kana ganin kana musulmi, yana wani musulunci, ai musuluncin banza da wahida. Azalimi yana musulunci, ina musulmi na ta zalunci, yana ta zalunci, ai zaluncin banza ne. Irin wannan sai ta tabbata a kan shi, sai ta tabbata a kan shi. Ran da ba kuɗi, ba wasu dabbobi, ba sutura, bare ka ce suturar da na ɗaukan mashi da zan biya shi, ba babu hunta ya za a tashi huntu tintirai tsiraru haka za a tashi, bare ka ce ka je da kuɗi. Ina muke fa yau ka zo sai a karɓa min sai atihim daga munanan ayyukansu, wa yudurahu alai, sai a jefa mashi, tsumi darahu finna da sannan a jefa shi wuta. Mun fahimta ko? Wal iyazu billahi, malam da ce mana neman tsari ga Allah, abin lalle akwai abin dubawa. Eh, amma kaga wasu hankalin su kwance, zaluncin suke yau gobe ma shi suke yi, shi suke nema, zaluncin kawai suke nema su. Eh, bare ma wanda shi Allah mashi arziki, Allah ya mashi arziki, amma kuma wai shi kenan ya dawo ya mai da kanshi baya. Ko yanzu kamar waɗannan mutanen, wani irin arziki na Allah bai masu ba? Na dabbobi, wani arziki ne bai masu ba? Amma ka je masu koya masa ba sai talauci ne, ko ba ka suke cewa ba? Yace talauci ne. Wannan magana ce kawai ta kawai. Wasu dakan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi gaskiya. An gane ko? Eh, ya ce fa inna hadha al-muflis haqqan, ya ce wannan wasoso da za a yi ma wasu azzalimi gaskiya ne. Amma muflisid duniya, amma maciyacin duniya kamar da suka ce na nan duniya ko? Yawa, ya ce fa inna duniya, ya ce ita a duniya ta'ati wa tazahabu, mai zuwa ce da dawowa. Yau kana da talauci, gobe da wadata, ko ba haka nan ba ne? Yawwa, rubama da yawa ya ƙone insanu, mutum yakan kasance fakiran, matalauci a wannan duniyar, ko ba haka ba? Fayimsi ganiya, da yamma ya zama mawadaci, ko kuwa da yamma, wato ba irin wancan ba ne. Eh, aw bil akasi, to me akasin? Me akasin? Ya waye gari matalauci, da yamma ya zama fakirin, ya zama mai arziki. Sai aka ce ko akasi.
Ana so kuma zai iya wayuwa yana da kuɗi kuma a
Eh? Ina so in ji amsan ne da ya ce ko akasi.
Amsar mai arziki da arziki.
Da ka yi sahiya da arziki, Da yamma ka talauci, shine ko akasi.
Da yammaci.
Ashe kaga ba irin wancan ifilasi ba ne na lahira. Eh, an yi an yi kenan. Eh, lakin al iflas, sai dai kaga wannan wasoso, kullul iflas, dukkan wasoso, menene iyakan matuƙar wasoso? Yace an yuflisa al insan, awa mutum wannan wasosan, min hasanatihi, daga kyakkyawan aikin shi, iyakar wasoso ke, allati ta'iba alaiha, wadda ka sha wuya ko yawwa, ka yi sallah, ka yi azumi, yawwa, ka yi zakka, to sai a ce kuma ai ran tashin kiyama baka da su. Wa kanat amamahu yawmal qiyamah, gashi ran tashin kiyama ga wannan ladar gabanka ta sallah da ta azumi da komi, gashi gabanka, kana hadiyan yau. An gane ko? Ya shahidu haina kallanta, sun matu kazu minhu, sai a karɓe ta daga gare shi ladaddakin lufulani wa fulani wa fulani wa fulani, ko yawa ɗiba a ba wani, a ɗiba, an gama biyan wani, to sai wani, sai an gama biyan wani, sai wani, sai wani, iyakan waso so kenan. Wa fi hadha tahzir, ya ce wannan tsoratarwa, min al udwan, ko yawa, daga zalunci, alal kalki, ga halitta, ko ba haka ba? Yawa, ana tsoratawa kada ka zalunci wani. Wa innahu yajibu alal insani, ya zama dole ga mutum, An yi addi lalle ya ba da malin nasa, abin da ke wajen mutane, abin mutane, fi hayati, tun da rayuwar shi, tun da rayuwar shi. Muna fahimta? Yawwa, qabla mamatihi, kamin mutuwar shi. Wallahi haka nan ne. Yawwa, tun kana da rai ka san ka zalunci wani. Yawwa, ga ya can ko allura ce, ko allura. An gane ko? Hatta ya kuna alqisas, har dai kisasi ya kasance fiddi ne a wannan duniya, shine ramuwa. Mimma tadi'u, wanda mutum ke da iko, in ma wanda ga mana duniya ce ya yahe maka, ko ba haka? To shi lahira ba a yahewa, baka yahe mu kowa, kowa hatta iyaye. Amma fil akhirati, malai ce to lahira fa falaysa hunaka dirhaman, ba kuɗi, mu sai mu ce naira ko wala dinarin, hatta ya faɗi nafsahu, bare ma har mutum ya wanshi kanshi a lahira ba. Saboda ka san kana da wani zalunci akan ka, yi maza ka biya shi. Laysa fihi illa alhasanat, ba wani abin da zaka biya wani zalunci sai kyawun ayyukanka. Eh, ya kula Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na cewa fa yau kaza haza min hasanati, sai a kama wannan daga kyakkyawan aikin shi, wa haza min hasanati, wannan daga kyakkyawan aikin shi. Fa in faniyat hasanatu, idan kyawawan ayyukan shi ta kare ko kiza, sai a karbo min sayyi'atihim, daga munanan ayyukansu, sun maduraha alaihi, sai a jefa mummunan aikin akan shi, a yaba mashi, wanda raha fin nar, ƙarshe shi kenan wuta. Ai zaman duniya na banza, duk wannan hirgice hirgicen da wannan tsoron da menene da menene duk an sha a banza. Duk ƴan ladar da ka samu wannan hirgicin wa akwai lada. In ka hirgita ba gaira ba dalilin wani hirgita ta ka ya zalunce ka, ko ba haka ba? To duka saboda zalunci kamar yanzu baka da komi. Allah kyauta. Walakin hadal hadis, sai dai wannan hadisi wa la ya'ani, ba a nihin annahu ya kallu fi nari. Kun an dan samu sauƙi, ko ba gane ba? In ba shirka. Duk wannan yanzu ba za a je mutum wuta bai samu yan shekaru. Yawa, daidai zaluncin ka daidai shekarunka. To malam ke cewa ba za a ce maka daga nan wannan ƙwace maka ayyukan lada da aka yi za ka dawo wuta ba. Amma in ba mushrikanci, ko kaza ka yadda ka sai wata kaza ta nema, ko wata akuya ta nema, ko meye, ko hula, ko meye, ka mutu akan haka nan, to fa banda kai, banda kai. Ba yana nihin mutum ya dawo a wuta ba ne, bal a'a, ya azabu, ana mai azaba bi qadar ma hasala alaihi, gurgurdan abin da ya samu gare shi, min sayyi'atil gairi, na daga munanan aikan wani da ya aka sa mishi ko allati dura har alaihi, kawai iyakata kenan, a kona shi, a kona shi har ya biya adadin wannan zaluncin da ya, saboda yanzu bai da ladar da zai shiga aljanna, amma yau da kullum sai ya shiga aljanna.
adadin
To amma ina daɗi? A ba daɗi. Ai saka in kai a wuta ka ban ka lalace saka. Suma ba da zalika, sannan bayan wannan, ma'alahu ila aljanna, ya sha wutar yau wani wuni da zai aiko wani bi, wani wata, wani shekara, wani shekaru, wani miliyoyi, wallahi miliyoyi wani zai, amma dai sai ya shiga aljanna yau da kullum, in dai bai mutu da mushrikanci ba.
Malam, kamar mutanen nan da suke yin wannan abubuwan. Tun farko dai kafin su fara wannan abu sai da aka zanna aka ƙirƙira wannan abu. Yanzu kamar da ake cewa idan mutum ya aikin alheri wani ya kwaikwaye shi, shi ma zai samu lada.
Haka nan ne.
Lada inda Allah ya rubuta lada.
Wani ko man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi wa man dalla ala sharri ka fa'ilihi.
Kuma malam, kamar mutanen da suka ƙirƙira wannan abu suka zanna suka
Ko ya mutu yanzu yana ne yana samun, ko ya mutu yana samun kamashin shi, musamman ɓangaren kashin kai. Kun ga ba Kabila ya fara kashin kai ba? An ce duk wanda aka kashe a wannan duniya yanzu yana da abin da ake ɗiba ana jibga mashi har duniya ta tashi. Eh, ƙwarai kam. To haka nan ne, kamar tafakkur, tunanin da kai yana da tunani. Ai yanzu wani abin da ya faru ba kai wani ba ne ya fara tunani ya ce wai shi kenan haka za mu zauna, mu zauna aka za kaza, zai nihi mutum da sai nihi wani, ko ba haka ba ne?
Za a zauna.
Yawwa, sai a ce kai wani ne wani tunani kaza kaza, anya ko za kamata mu tsare ido kaza kaza kaza, ko sai a ce annabi na uku shike, sai a ce ai to ai taro. Shi da ya fara kirkiro wannan abin nashi daban, Sanda aka zanga-zanga, na ji wanda ya ce ni na fara wannan tunanin. Wallahi na ji na ya faɗi. To mutum nawa aka ce wajen zanga-zanga? Dukiya nawa aka ƙona?
An yi asarar.
Ah, to shi ne kan gaba. Tunane wannan, ina muke mu yi abin nan kada ina muke? Ina muke? Suma ba da zalika ma'alahu ila nar ko la'anna al-mu'mina, domin mumini la yaklidu fi nar, bai dawama a cikin wuta. Sai inda ya halatta haram, ya ce ai shi daidai yake yi. Ko ba haka nan ba ne? Kamar da mutane suka ce ai abin da suke daidai, masu goyon suka ce abin da suka sun yi daidai, sai su ce ai ramuwa suke, ƙarya. Walakin nan nara, sai dai wuta harruha shadid, zahinta wa akwai tsanani. Wuta wa wuta ba irin wannan ba. Eh, la yasiru al-insan ala nar, yau la yasburu al-insanu ala nar, mutum bai iya tabbata akan wuta, ko akwai mai iya? To kuma yan wuta suna kururuwa, suna roƙon arziki a sassauta musu, kuma ana ƙara musu azaba. Ƙwarai ko ana ƙara, ba su kuma iya shiru saboda azaba. An gane ko? Walau lilahazatin, ko da da kyaftawan ido, ko kyaftawan ido ba su iya daurewa, ba su iya daurewa yan wuta. Walau lilahazatin wahidatin, ko da kyaf ɗaya, kamar da ɗan kyaftawa na agogo. An gane ko? Haza ala nari duniya, wannan ka gama a wannan wutar duniya, ko za ka iya wutar duniya ka dafa ta, za ka iya daurewa? To bari ta lahira, wanda ake kwatancin wannan kamar matsayin hayaki ce, faralan ga kaddarawa ala naril akhirati. Wannan wutar duniya ba za ka iya daurewa ba ko ɗan yaya kyaftawa ɗaya, to ina ta lahira? Ba ɗaya suke ba. An fahimta ko? Yawwa, ajaranillahu in jimala, Allah ka tsairar da ni wa iyyakum da ku minha daga gare ta. Amin. Allah Ubangiji ka tsairar da mu. Allah ya ba mu ikon gane gaskiya mai aiki da ita, mu gane ƙarya mu guje mata, mu gane sharrori mu guje musu. To lokaci yayi kuma ga mun kai darasi. Allah ba mu dacewa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Makaranta ayatul kursi mai tawassuli gare ta. Allah kawo mu lafiya da zaman lafiya. Allah yan ta'adda Ubangiji Allah, ko kuma dukkan azzalumai ko kuma dukkan makiya, Allah kai mana maganin su. Allah kada ka yi musu da nihin su. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة. الحمد لله.